Lokaci yayi da zan gaya muku su waye 'yan Nijar, domin a halin yanzu na mu'amalance su, saboda haka kun ga kenan zan faɗi iya gwargwadon abin da na sani dangane da su da kuma yadda suka nuna mu. Domin kun san cewa fa bai yiwuwa baka mu'amala da mutum ba kuma ka zo ka ce za ka faɗi halinsa. Saboda haka ku karkaɗa kunnuwanku ku ji me zan gaya muku akan mutanen Nijar. Hakika mutanen Nijar mutanen kirki ne wallahi, domin ni dai Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya haɗa ni da mutanen kirki. Duk da bai yiwuwa a ce duka mutane su zama iri ɗaya, amma dai gaskiya mafi akasarinsu ni dai duk wanda na haɗu da su kirki suke nuna mini. Sannan mutane ne masu alƙawari, idan suka yi magana guda ɗaya hakika za ka same su akan wannan maganar. Babu abin da ya fi burge ni ma sai wannan bawan Allah da na haɗu da shi, wato baban gida, shine president na UNFPA yankin Dakoro. Shi ko abokina Ambassador Abdullah ba sai na ce muku komai ba, domin shine kakakin wannan ƙungiyar a Maraɗi gaba ɗaya. Wata ƙungiya ce a Nijar wanda dattijai da kuma samari suka haɗa kai domin su ga sun kama wa shugaban ƙasarsu domin a kawo zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya. Kuma wannan ƙungiya tana tare da ƙudurin shugaban ƙasar, ma'ana suna goyon bayansa a kan tsarin mulkin da yake gudanarwa a ƙasar Nijar. To da wannan sai dai mu ce musu Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya dafa musu kuma ya ba su ikon cimma nasara ga ayyukan alkhairi. Wallahi in taƙaice muku ma wani abu da ya bani mamaki, mun je shan mai a wani gidan mai. Ɗaya daga cikin sojin ƙasar ne ya sha mai, wanda daga bisani ya waiga ya ga wani a gefensa ya ce a zuba masa, kuma ba tare suke ba. Kan taƙaice muku ma wallahi cikin fara'a ya sa ya ce a zuba masa shi ma. Kuɗin da na ga ya baya kamar jaka ɗaya ne wanda ya kai kusan 2,700 ko 2,500 na Najeriya. Wannan abin da na ga ya faru tsakanin sojan ƙasar Nijar da kuma sibiliyan ɗin ƙasar Nijar ɗin ya matuƙar ba ni burgewa, ma'ana ya matuƙar burge ni, wanda har sai da na yi wa wanda muke tare da shi tambaya yake gaya mun cewa ai da ka san yadda sojojin ƙasar Nijar muke tare da su, da ka san yadda suke mu'amalantar mu, wallahi ina mai tabbatar ma da ka sha mamaki. Take na gaya masa wata magana nake cewa ni na gani a zahirance ma ba wannan ba, tun muna kan hanya duk checking point da za mu je za mu ga yadda suke mu'amalantar civilian, za ka ga cewar babu wani razani ko wani hantara ko makamancin haka. A'a, kawai aikin da aka sa su kawai shi suke yi. In ta kama a bincike ku, a bincike ku, in ta kama a ɗaga ku wuce, kawai za a bar ku ku wuce, wanda kuma haka ya kamata da. A ƙarshe dai abin da zan iya gaya muku a nan shine Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a duka ƙasashenmu na cikin gida Afirka. Ba don kuma dama babbar abin da ake da buƙata shine fahimta tsakanin gwamnati da kuma waɗanda take mulka, wanda kuma tabbas 'yan ƙasar Nijar suna alfahari da gwamnatin Abdurrahman Tchiani, wato General. Sai a ƙarshe-ƙarshe kuma addu'ar da nake so in ƙara yi wa gwamnatin Abdurrahman Tchiani shine Ubangiji Allah ya ƙara kama muku, ku ci gaba da taimakan talakawa da masu kuɗin, tunda dama manufar gwamnati shine shugabanci na adalci. Allah Ubangiji ya ƙara kama muku. Ragowar ƙasashenmu kuma na cikin gida Afirka, Ubangiji Allah ya daɗa kawo zaman lafiya a ko'ina. Inda suke da zaman lafiya Allah ya ƙara musu, inda babu zaman lafiya kuma Ubangiji Allah ya kawo shi da ƙarfinsa. Amin ya hayyu ya qayyum. Sai abu na ƙarshe da zan kuma gaya muku wanda ban faɗa muku ba, wallahi yanda mutanen Nijar suka karɓe ni hannu bibbiyu, wallahi inda kuka san ina gida haka aka yi mini. Kai Allah na gode maka. Allah ka ƙara mana yawan masoya makusantanmu da na nesa da mu, sannan Allah ka ba mu ikon mu kuma mu yi musu adalci bisa alaƙa da muke da ita ta mutunci, ta musulunci da ta komai da komai.